Ranar Lahadi 28 watan 7 shekara 2024 an yi gagarumin zanen suna na wani babban matashi mai kirki kuma kodan lokaci a cikin nishaɗi da walwala kuma a cikin murmushi, cewa da Ibrahim Ɗan Hajiya ɗan mutan Galmi. Kuma an ga halartar wato matasa da dama, musamman ma mutanen Galmi da sauran abokan zama da abokan hulɗa da abokan mu'amala. Lalle mun zo wurin wannan babban buki, mun ci, mun sha, kuma mun gani, mun yaba. A madadin haka, bayan wannan zanen suna da aka yi, an samu yarinya wanda aka zana suna wato Iman. Iman, Allah raya ta, kuma Allah ya bata yawan rai da lafiya, kuma Allah ya sa ta amsa da wannan suna, kuma Allah ya sa ta zamanto musulma. Bayan wannan zanen suna akwai abokan shi da suka yi bayani, kuma akwai ɗan uwan shi da ya yi bayani. Bayan shi kuma shi da kanshi wato Ibrahim Ɗan Hajiya ya yi bayani, ya ce yana ma kowa da kowa godiya, musamman ma ɗaya daga cikin manyan manyan jagororin abokanin shi, cewa da Amadu Ɗan Galmi, l'homme à tout faire, na jinjina mai, Madugu uban tayya, Malam Amadu, wato Abubakar Amadu kenan Ɗan Galmi, jinjina ta musamman. Bayan wannan zanen suna za ku kalli, ko in ce za ku saurari bayanai daban-daban tare da abokanin shi da kuma 'yan uwayen shi, sannan shi ne ya karkare wannan rahoto.
Kuma Allah ya ya ƙarfafa musu ƙarfin gwiwa cewa su ma suna da suna kasa kasa da saboda addini shi kasance an samu haɗin kai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Wannan ya assasa wannan gidan rediyo da gidan talabijin da
Ubangiji Allah ka sa da musulunci, dan girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna wa anta as-sami'ul alim. Rabbana taqabbal minna wa anta as-sami'ul alim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji Allah ka ba su isa da nono mai albarka. Ubangiji Allah ka ba ubanta abin da shi ci da azarsa.
Assalamu alaikum. Jama'a taro, ni dai wanda ake, duk wanda ya zaka da wanda bai zaka, Ubangiji Allah shi musu albarka. Allah shi musu albarka. Ina mu jama'a godiya. Akwai biki shi ma na Aliyu Sara, muna fatan shi ma ya wace da shi ma kane na. Ubangiji shi ma ina ma fatan Ubangiji Allah shi kuma ya ba ya nono mai albarka, Allah shi biya. Ci da gaba, masha Allah, wani aiki yayi, mun gode wallahi, Allah shi. Wani Aliyu, eh?
Wanda ya samu alheri Allah mai ya gode ma Allah kuma shi murna. Kuma ya ga Aliyu da mun yi shi ne saboda bambanta kanmu da kowa, mun ka bambanta kanmu da ku, mu gwada muku mu da manya. Muna manya.
Zaman da muke na walima ta Ibrahim Hajiya ne ga Haruna Kwalli, délégué mu na shugabanmu nan kasuwa. Haruna délégué, shi ya sa muka halarta nan duka jama'a, da an zana suna lahiya. Gaskiya taro dai ya yi, alhamdulillah. Muna fatan duk wanda ya zaka Allah ya bashi gida lafiya, kuma shi na gaida kowa da kowa, shi ma dai Ibro yana yi ma kowa barka.
Allah sa ce mai tarbiyya ta ubanta. To Allah ba mu da kaɗan ya ita. Muke addu'a. Wanda mun so Allah Ubangiji ya kama shi da alkhairi. Amin.
Allah ya nuna abokinmu matar shi ta sauka lafiya lafiya, an yi suna kuma ƴan uwa da abokan arziki da na nesa da na kusa duka sun zaka lafiya. Kuma muna fatan wanda duk ya zaka lafiya lafiya cikin wannan ɗawainiya.
Ina farin ciki kuma ina Godiya ga juma'a, ina musu matuƙar godiya don ina cikin farin cikin da ba zan iya cewa komi ba, saboda wani abu in ka tashi ka yi ne ma kamar dai abu ne matuƙa. Ina cikin farin ciki sosai, ina cikin farin ciki kuma ina godiya ga al'umma. Na gode sosai, na gode ƙwarai bisa ga wannan abu da ya same mu na ƙaruwa. Kowa ya ɗanya murna tun daga lokacin da abu ya samu har isa yanzu, mutane suna ta ba mu haɗin kai kuma muna tare da juna. Na yi matuƙa farin ciki sosai don ba zan taɓa manta da wannan rana ba. Na nesa da na kusa da na ina, kowa dai ya kawo gudunmuwa da albarkacin da ya kamata dai ya fi. Na yi matuƙar godiya sosai.
Wani kira zaka ma Zaman Tare TV a madadin Ja Ustaz?